Ilaihim, ku yi masu adalci. Ya ce ma inna Allah yuhibbul muqsitin, Allah yana son masu adalci. To amma yanzu mu kawai formula da za mu ba su ɗaya ce. Idan suna so mu haɗu ga baki ɗaya kamar haɗin kai da suke ta nema da sauran al'umma, to dukkan al'ummar da suke nema ɗin nan a yi haɗin kai da su, babu waɗanda ba sa maulidi. Don haka mu haɗu da su wurin maulidi sai a yi haɗin kai. Duka mun yadda za a yi haɗin kai, amma mu haɗu wurin maulidi. Sannan kuma abu za su yi wani aiki da ke gaban su farko, ƙungiyoyin nan nasu guda biyu da suka rabu, wanda ya kafa ƙungiyar ya iya kukan da zai har ya gajiyar su ya gaza haɗa kansu, su ma yanzu sun gaza haɗa kansu. To sai sun haɗa kansu tukunna sannan su nemo wani ayi tukun. Ga matsala cikin gidanka ka gaza magance ta, wanda ya kafa ku har ya gama rayuwa ya kuka ba ku haɗu ba, kuma yanzu ka ce za ka haɗu da wani dan ya biya ma buƙata, daga baya ka ce mai mushriki. Eh, shi yasa muka ce duk abin da kuka yi ma iyayenmu sai mun rama musu, sai mun ci riba. Wannan shine gaskiya. A ƙa'idar kasuwanci sai an ci riba. Wa salamu alaikum rahmatullah.